Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 11 ga watan 5 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. So kamar yadda nake gaya muku, muna nan muna registration. Lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta. In kana bukata sai kai magana, sai in tura ma da tsare-tsaren karatukan namu ka gani. Idan ya yi ma, sai ka registration, sai in fara karatu da kai. Nan na tafi da seller saboda market ɗin, kun gani, strong sellers momentum, so ina expecting sai ya zo wajen 200 EMA. So amma dai gashi nan kun ga ya bamu riba, ya ɗan yi weak candle saboda mun sami entry point. So yau gaskiya sai mun ba a taka tsantsan, kun ga 95%. So idan baka yi taka tsantsan ba irin wannan kasuwar, wallahi za ka yi ta faduwa. You have to be very careful. So sai mun yi taka tsantsan, mun nemi entry point, mun nemi setup mai kyau. So lamba ta 08034673856. Ranar Monday za mu sa date ɗin da za mu fara karatu. Monday mai zuwa insha Allah za mu sa date. So duk mai bukata, lamba ta 08034673856, sai ka yi magana. Sannan idan wannan bidiyon ya yi tsayi, zan kai shi YouTube channel ɗinmu mai suna Price Action Real Traders. Sai ku je can ku yi subscribing, za ku samu full video a can. Sannan za mu hau live gobe, gobe Sunday insha Allah muna da live TikTok insha Allah. So nan ga wani dan pullback nan, yes, pullback ne mai kyau, amma tsaya EMA. Amma duk da haka, tunda flat ne, za mu tafi da buyers saboda wannan pullback din dole zai unfolding. Yes, dole zai unfolding saboda nan ba mu da consolidation. Duk da flat EMA ne, market bai duk ba su consolidating ba. Kun gani, duk ba consolidation. So a nan ma dole market zai dan at least dai mana ko 3 candles ne, sai mu expecting market ya juya. Amma fa me na ga muku, volume. You have to be very careful. Volume zai iya kada kai at any time. Market akwai volume sosai, so sai mun bi taka tsantsan sosai gaskiya. Mun gani, sai ka tsaya ka samu signal mai kyau. Yes, sai ka tsaya ka samu signal mai kyau, kada kai trading anyhow. Kun gani, a dying minute kun ga yadda ba suka shiga da ƙarfi saboda nan ba mu da consolidation ana. Yes, nan ba consolidation, to kada kai expecting consolidation. So gashi nan dai mun yi trading guda biyu. Eh, mun yi trading guda biyu. To a haka dai za mu ta ɗan lallaɓawa mu gani ko Allah zai ba mu sa'a mai trading guda huɗu ko uku, saboda gaskiya in baka yi taka tsantsan ba a irin wannan kasuwar, za ka sha wahala. Kun ga nan ya kamata a ce buyers ne za su shiga nan. Kun gani, Allah kamata a ce a tafi da buyers ana. So amma kasuwar dai kaga gap down buyers, gap down, kamata ya ce buyers. So amma dai gashi kuma trend ɗin ɗan uptrend ne. So bari mu bari dai mu sami key level, ya zo mana key level. Karatun da muka yi ran nan, network ɗinmu ba shi da kyau. Ko me ya samu network? Oho, bari mu gani. Yes, ya dawo. Kun gani, ku duba da Allah yadda ya ƙasa. Ka gani, a dying minute ya yi ƙasa. So irin wannan kasuwar is very very tricky. So you have to be very careful in kana da irin wannan kasuwar, saboda yanzu nan sai ta baka bad entry point. Kun ga nan ga wani momentum nan ya tura ƙarfi, amma nan expansion ne, sai dai major trend down, major trend down. Bari mu gani. Yes. Ga yi ƙasa, amma ba mu da key level kuma ana shi ne ba key level. An gani, babu key level, ba key level. Da sai mu amfani da 5 second confirmation mu gani ko Allah zai ba mu sa'a.
A gani, har yanzu ba wani strong confirmation, babu confirmation. To, kun ga confirmation guda ɗaya. Kai, kun gani yadda ya kasa. So nan ba wani confirmation. Dama abin da ya sa muke tunanin buyers. Ok, babu round number, ba mu da key level kwata-kwata, so it's tricky. Abin da ya sa muke tunanin buyers dama saboda a cikin wannan candle din mun ga buyers a ranar candle, shi ya sa. So kun gani, still dai buyers ne suke so su shiga, amma kun ga yadda sellers suka bugo shi kasa. Bari mu ga nan. Yes, kun gani, in muka samu entry point, tunda sun bugo shi ƙasa. Yes, amma ya rejecting da ƙarfi. Bari mu haƙura, after this candle inda ya yi red sai mu tafi da buyers. So kun gani, we are far away, amma kun ga yadda ya rejecting daga nan. Ku duba yadda ya rejecting daga nan, very strong rejection. Gani? Nan against major trend ne, shi yasa. Bari mu sake duba wani. A hankali a hankali fa ake irin wannan kasuwa, wallahi sai ka yi taka. Duk iya trading nan ka, yanzu nan za ta ba da kai. Irin wannan kasuwa ba a nuna mata gwaninta. Akwai kasuwar da za ka nuna mata gwaninta, amma banda irin wannan. Allah, banda irin wannan. Irin wannan kasuwar ba a nuna mata gwaninta. Yanzu nan za ta ba da kai. Kaga dai major trend, strong down trend, amma akwai probability mu ƙara samun. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun ga illar kasuwar nan? Kun gani a die minute? Kun gani? Da yawa nan suna cewa engulfing, za su tafi da buyers, amma kun ga yadda sellers suka shiga. Yasa mutum sai ya zama careful sosai za ka iya samun riba wannan kasuwa. In ba ka zama careful ba, za ka faɗi. Amma ga wani opportunity nan. Nan gurin ka ga mun yi missing ɗinsa, head and shoulders ne mai kyau wallahi. Amma bari mu jira wannan retracement ɗin. Yes. Amma ci gaba da tafiya kuma. Bari mu jira saboda ya zo daidai wannan Bollinger ɗin. Bari mu jira ya ƙara ko candle ɗaya ne. Muna so mu sami key level. Na gaya muku, idan market ya closing a key level, shine retracement. So za mu jira wannan ya gama. So wannan bidiyon ya yi tsayi, zan kai shi YouTube channel. Cikakken bayaninsa insha Allah zan kai shi YouTube channel, sai ku je ragowa ku gani, ku kalla a YouTube channel, saboda na gama trading zan zo ɗaya bayan ɗaya in yi bayani. Eh, zan yi bayani dalla dalla. Sannan muna nan muna registration. Duk mai buƙatar registration, lamba ta 08034673856, sai kai magana, sai in tura ma da tsare-tsaren karatukan namu ka gani. Idan ya yi maka, sai ka registration, sai in fara karatu da kai. Yawwa, so mai buƙatar registration ya yi magana. So still dai wannan ba key level ba ne, za mu ɗan jira dai mu sake gani. Na ce muku in ka ga retracement bai closing a key level ba, wannan shi ba key level ba ne, za mu sake jira. Yawwa, so na ga muku Muna nan muna registration, din mai bukata lamba ta 08034673856. Yawa. So nan gashi nan. Mun samu 3 black white soldiers a nan, 3 white soldiers. Yes, that's very nice one. 3 white soldiers. Market, yes, za mu tafi da sellers, za mu tafi da sellers a nan, saboda wannan ya rejecting daga 20 EMA. Definitely sellers ne ya shiga. Ya gama retracement, za mu samu fake breakout na round number, shi yasa kawai tafi da sellers a nan. So bari mu jira mu gani. So lamba ta 08034673856. Duk mai buƙatar registration sai mu magana, sai in tura masa da labaran karatukan nan ya gani. Idan ya yi masa, sai registration, sai mu fara karatu da shi. Kun gani, at that minute na san definitely na retracement ne. Kun gani, gashi nan sellers sun shiga da ƙarfi. Very nice one. Aha, ga pullback nan mai kyau. Yes, nan ma mun sami entry point, sai mun sami entry point mai kyau. Kun ga dai gashi ya bamu riba shi ma, amma sai mun sami entry point mai kyau za mu shiga trading insha Allah. So bari mu canza wani currency. Ina zuwa minti ɗaya, bari in ɗan yi pausing. Wasu gashi nan na dawo. So bari mu ci gaba. Mun yi trading guda uku, saura trading ɗin mu ɗaya. To za mu nemi opportunity mu trading ɗin mu guda ɗaya mu tashi insha Allah. Wani strong sellers na. So bari mu jira nan mu gani. So kun ga yadda market yake. Idan market yana da volume, sai ka zama careful, sai ka zama very very careful. Eh, za mu tafi da buyers a saboda karatun da muka yi. Idan ba ku manta ba, wannan wick candle key level ne, Bollinger key level ne. A bullish market, idan market ya dawo yi closing a key level, retracement ne. Idan ya yi breaking key level, a continue, ba retracement ba ne, sai ka jira. So nan ya closing a key level, so retracement ne, buyers ne za su shiga, za su ci gaba da tafiya da kasuwa sama. So shi yasa kawai sai na tafi da buyers. Definitely buyers za su ci gaba da tafiya. Key level biyu za ka duba nan. In ka duba nan gurin, jikin wannan red candle ɗin za ka duba wick ɗinsa. Ka gani a daidai gurin wick ɗin wannan red candle ɗin, ka gani a daidai gurin market ya yi close. So definitely market zai shiga da tafiya sama. Yes, kun gani ya ba mu riba, kun gani. So gashi nan mun yi trading ɗin mu guda huɗu, tiriyan tiriyan, kun gansa a hankali a hankali. Ba mu fi minti 18 ba mun gama trading ɗin mu guda huɗu, duk da market ba shi da kyau. Kaga irin wannan trading ɗin, inda a ce normal market ne, minti 5, minti 10 mun gama trading ɗin mu. Amma market da ke bata da kyau, kun ga sai da ya ɗauke minti 18. To haka ake price action. Kowace kasuwa in ta zo, ka san ta yaya zaka bi da ita.
Eh, kakai ta rough trading, anyhow trading. A'a, tsaya ka natsu. Duk yadda kasuwa ta biya, ka bi ta haka. Duk yadda ta biyo, ka bi ta haka. Duk yadda ta biyo, ka bi ta haka, sai kaga ka samu riba. Amma idan ka ce kai za ka ringi yin trading anyhow, rough trading, so za ka sha wahala. Yauwa, za ka sha wahala. So kun ga a haka a haka, gashi nan dai Allah ya taimake mu, mun yi trading ɗin mu guda nawa ne? Guda hudu. Ga su nan, kun gan su, guda hudu. Ga trading ɗin mu nan hudu cif cif da Allah ba mu riba. Kun gani, kun gani? Kuma ikon Allah, ina jin duk predicting ɗin da muka yi daidai ne. Nan ne kawai mun tafi da sellers, ya ba mu green candle. Amma kaga nan mun tafi da, ina yake ne wannan? Da buyers muka tafi, ya ba mu green. Sellers ya ba mu red, buyers ya ba mu green. Nan ne muka tafi da sellers, ya ba mu green. Muka yi amfani da marginal of safety entry point. So haka trading yake. Wata rana ka samu dama da wuri, wata rana kuma wallahi sai ka yi haƙuri. Wata rana ma kana ganin kasuwar sai ta gagare ka, sai ka haƙura. So in dai ka saba da haka, matsalar da muke samu shine ba ma iya haƙuri. Idan ka ga baka da opportunity, ka haƙura. Yawwa, gobe sai ka samu. Eh, haka trading yake. Eh, in yau baka samu opportunity ba, gobe sai ka samu. So yanzu bari mana bayani dalla dalla abin da ya sa na yi trading ɗin nan. Ina jin wannan shine trading dina na farko. To abin da za ku duba a nan shine, ka ga nan gurin mun samu head and shoulders a nan. Market yana higher high, higher low, sai mana first shoulder, head, second shoulder, sai market ya reverse ya to kasa, sai market ya pull back. Da ya pull back, sai to da momentum. Ta aka yi to da momentum? Duk lokacin da kaga market ya to da candle, a ina kake expecting market ya reverse? Kana expecting market ya reverse a, sorry, kana expecting market ya reverse a round number ko a two deviation ko a key level. So sai kaga market ɗinka ya to, ya to, ya to, ya yi three white soldiers, amma bai reverse ba. Ya ƙara yin candle, bai reverse ba. Duk da nan kana kusa da, ya sunan shi, kana kusa da reversal area. So market dole sai ya ƙara wajen reversal area din, ka gani, sannan za ka expecting market ya reverse. To shi yasa na samu rejection daga round number, sannan sai na tafi da sellers a wannan situation din. So ko da yaushe abin da za ka rinki duba, na gaya muku structure market, structure market, gara ka tafi da sellers. Sellers, ka gani, a nan kana da expansion, nan ka tafi da sellers. Da ya zo nan ƙasa, ka tafi da buyers saboda ka sami expansion. Amma a nan duk baka da expansion, kar ka saki ka tafi da sellers saboda lower low yake yi. Yawwa, amma daga lokacin da ka sami expansion, nan ya ɗan yi higher high, sai ya dawo nan ƙasa, ka gani, ka sami expansion, sai ka tafi da buyers a wannan situation. So haka haka trading din yake. Sai kuma next trade. Next trade gashi nan, ina jin wannan ne shi kuma wannan na samu pull back. Yawwa, so idan ka duba wannan, ai duk currency ɗaya ne. Yes, duk currency ɗaya ne. Me yasa shi kuma wannan ne trading din? Ai in ka duba daga nan mun samu head and shoulder din, amma daga nan market sai kasa create lower low, sai pull back. Idan ka duba nan, in ka ja nan, za ka ga market bai create lower low. In fact ma ya ɗan yi higher high kaɗan, saboda wannan ɗinkin ya fi wannan. Za ga ɗan ƙasa yake. Bari mu zana shi straight. Ya ga a nan, a gani, za a gani a ƙasan wannan yake, sai pull back. Da ya yi morning star, so ka san kuma ba consolidation area ba ce, to ka san definitely buyers za su shiga. Shi yasa kawai sai in tafi da buyers a nan. Yawwa, sai wannan next trade shi kuma nan. Nan fa shi ma pull back ne. Ta aka yi zama pull back? Nan ma kana da head and shoulders, abinda aka ta kula da shi, kaga sai market yo ƙasa, sai yo pull back ana. Ka gani, ka san market ƙasa da yi.
Ka gani? Shi yasa me na samu opportunity ana shi kuma na tafi da sellers. Kun gani? So haka haka ko da yaushe ake trading. Yawwa, ka rinki duba after nan dojin na tafi da sellers, ka rinki duba kana samun good opportunity. Kar ka yin trade, ka rinki yin trading anyhow, rough trading. Eh, ka rinki yin rough trading, bad trade ko ina, ka zama jack of all trades. Kar ka zama haka. Eh, ka zama kana da alkibla a trading ɗinka. Yawwa, ka san idan ka yi trading saboda me ka yi. Ko da yaushe abin da za ka ringi la'akari da shi kenan: me yasa zan yi trading a nan? Me dalili? Yawwa, in dai har ka rinki gane dalilan da yasa kake trading, to Allah ka gama da kasuwa. Matsalar ka ringi trading, ba ka gane me yasa kai trading din. Amma daga lokacin da Allah ya taimake ka ka fara kana trading, kana gane menene dalilin da yasa kai trading, to ka gama da kasuwa, ka gama da kasuwa. So haka haka trading yake. Gane shi kuma, kun gani, kun gane straight, shi kuma pullback ne. Shi ma za ka ga this scenario ɗaya ne. Nan me ka gani? Head and shoulders, ka gani? Sai me? Pullback, ka gani? Nan ma ka sami head and shoulders. Duk kusan scenario ɗaya ne. In dai ka samu pullback, ka san market juya zai. Duk sanda ka samu pattern, ka samu pattern, ka samu pullback, especially pullback na farko, ka gani? Pullback na farko, ka san market juya zai sama. Abun fa is very very simple, ba wani wahala ne da shi ba. Mutane ne suke ganin kamar suna yana da wahala, amma babu wahala. Kun gani? Very nice. Gashi nan trading har guda huɗu. So muna nan dai muna registration, amma ranar Monday mai zuwa za mu sa a date da za mu fara karatu. Duk mai buƙata sai yin magana. Sannan in kana buƙatar broker, sai ka yi magana. Akwai lamba ta ana, ko kuma ka je description na wannan bidiyon za ka samu. Akwai kuma YouTube channel din ma'ana, shi ma kana ganin shi sai ka je kai searching a YouTube. Wannan bidiyon ya yi tsayi, a YouTube zan sa shi. Yawwa, su saboda haka sai a je can a same shi insha Allah. So lamba ta 08034673856. Na gode, sai an jima.